Waɗannan ayoyi, walaqad ja'alna fi sama'i burujan, ya dace da abin da Allah ya rantse, was sama'i zatil buruj. Ya dace da abin da Allah madaukakin sarki ya ce, wato tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Allah madaukakin sarki ya ce sama mun sanya mata masaukai na taurari. To me ake nufi da alburuj? Kuma me ake nufi da cewa Allah ya ƙawata sama da ita? Wannan wani babi ne mai faɗi a kimiyya. To amma lokaci ba zai kai a ce za mu wannan dogon darasin ba, mun taɓa yin sa a wasu ayoyin. Amma ɗan abin da zan tuna maka ka gane me yasa Allah Maɗaukakin sarki yake yawan gaya wa mutane abubuwa na ban mamakin halittarsa irin waɗanda shi bai san su ba kuma bai san hakikaninsu ba, amma sai Allah ya gaya maka iya ɗan abin da ƙwaƙwalwarka za ta iya ganowa. Yanzu Allah ya ce a cikin sama akwai buruj, masaukan taurari. Kai ka taɓa ganin masaukin taurari ne? Ya masaukin yake? Baka sani ba. Taurarin kuma da Allah yake faɗa, waɗanne irin wayannan da kake hangowa suna ɗan hasken nan su ne yake nufi, ko waɗanne ne? Shi yasa muke yawan cewa abun mamaki ne akan mutumin da zai karanta irin wannan a kimiyyance ya fahimce su amma ya kasa imani da Allah. Shi yasa muka karanta a suratul Ra'ad, wa in ta'jab fa'ajab. In kana jin mamaki ne, to ga abin da yafi mamakin shine kafircin masu kafirci. Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum. Wai mutum kafiri, to ballantana kafiran yanzu waɗanda sun fi kowa sanin Allah amma su ƙi yin imani da Allah. A cikin saman nan akwai taurari, wato duniyoyin da Allah ya halitta, iya wanda ɗan adam zuwa yanzu a kimiyya ya gane ita ce ko wannan duniyar al'alam. Har yanzu ɗan adam bai samu damar gano al'alamin gaba ɗaya ba da Allah ya zama rabbul alamin. Ita wannan al'alam ɗin da ake ce universe, wata duniya ce ta halittar Allah. Ta fi ƙarfin ka ce mata duniya, kawai dai ka ce mata al'alam. Halittar Allah ce, tunda duniyar da mu muka samu wannan ƙasar ce ta earth, al'ard. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi halitta, ƙasan halittan ya yi halitta, ƙasar halittan ya yi halittan ƙasan, kafin muka zo nan inda muke ana. Mu yanzu wannan ƙasar da muke gaba ɗaya daga farkonta zuwa ƙarshenta, har yanzu ba ɗan adam ɗin da ya sanya a ƙarshen ta yake, saboda ba a taɓa samun wanda ya je ƙarshen ta ba. Kuma ba a taɓa samun wata na'ura da aka auna daga nan sai ta je jikin bango ya ce nan ne ƙarshen duniya ba, a taɓa samu ba har yau. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yadda yake ƙalubalantar mutane akan inna ardi wasi'a, ya ce ƙasata tana da faɗi wa kukan. Fasiru fil ardi, ku yawo mana ku gani. Saboda Allah ya san har a gama duniya, har mu gama iya borinmu mu tattara mu tashi, ɗan adam ba za su kai ƙarshen inda duniya take ba, har mu gama abin da za mu yi. Saboda Allah ya yi duniya ce wadda ta fi ƙarfinmu. Shi yasa Allah ce ku yawo inda kuke so. Siru fi layaliya wa ayyaman, ko da daddare ko da rana ku haɗa ku ta tafiya, ba za ku kure duniya ba. In dai a cikin duniya kake, wala ba za ka kure ta ba. To amma da wannan faɗin na duniya, alburuj a sama sun haɗa da rana da wata da taurari, wanda kake gani da waɗanda baka gani. A cikin wayannan duka da na faɗan nan, wanda ka fi ganin ayar Allah a cikinsa kuma ya fi girma ita ce rana. Ai ta fi wata girma, kuma ta fi nuna abin mamakin ayar Allah a gare ka. To wannan duniyar tamu da muke zaune a cikinta, wanda ba a taɓa ƙure ta ba kuma ba za a ƙure ta nan ba, idan ka kwatanta ta da girman rana, idan da za a kawo duniyarmu a ajiye ta, sai a kawo wata a ajiye, sai a kawo wata a ajiye, a ta jera su, a ta jera su a cikin rana, kafin ka ƙure faɗin rana sai ka yi sau 109. Idan kuma za a ɗauko ta duka a jefa ne, sai a ɗauko wata a jefa, sai zama sun cike rana gaba ɗaya. Sai an jefa duniya sau miliyan 3, sau 1,300,000 Ba su cika rana ba. 1.3 million adadin girman duniya ka maimaita su kai ta jefawa a ciki kafin ka cike girman rana. To ita rana ɗin nan ba komi bace a cikin buruj ɗin da Allah ya halitta. Wannan ranar da ita da sauran taurari suna cikin wani system ne da ake ce masa galaxy system. Galaxy taro ne na cincirindon taurari wanda za a tara su sai a ce ga galaxy ɗaya. To rana ɗaya ce daga cikin duniyar wani tari na taurari wanda ita daga cikinsu ɗaya ce daga cikin waɗanda yanzu aka gano cikin waɗanda suka ninninka ta a girma, yanzu an gano akwai 200 billion. Wanda yanzu aka gano kenan na taurari da suke cikin wannan galaxy ƙwaya ɗayan wadda rana ɗaya ce a cikinsu. Duk su bara mu iya san su ba, rana muka sani, shi yasa na kwatanta mana da rana. Sama da rana baka taɓa ganin abin da ya fita girma ba. Sauran taurarin da yake suna nesa daga nan zuwa inda rana take tafiyar kilomita 149 million kilometers ne. Da Hausa kilomita miliyan 149 in ka tashi daga nan in zaka je rana. To kuma wannan duniyar tamu, wannan ƙasar gaba ɗayanta, rana ɗin ta ninka ta sau miliyan 1,300,000. To ita ranar ƙarama ce daga cikin taurari da suke cikin buruj ɗin da aka faɗa, wanda aka gano akwai sama da biliyan 200. Wannan dukkansu in ka haɗa su suna cikin Milky Way galaxy ne. Galaxy galaxy ɗin su kuma sau biliyoyi ne. To ƙwaya ɗaya daga cikinsu ita ce Milky Way galaxy, ita ce wanda rana ɗaya ce kuma ƙarama a cikin guda biliyan 200. Su kuma galaxy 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 ɗin banda namu wanda Milky Way galaxy ce, su kuma akwai biliyoyin da su ba a san su ba, ba za a iya ƙirga su ba, sai dai a ce ta yiwu biliyoyi, ta yiwu kuma trillions. Dukkansu idan ka tara su, su ne galaxy system. Idan ka wuce galaxy system kafin a shiga universe. Wannan universe ɗin shine al'alam. To Allah shine rabbul alamin. Al'alam shine ƙwaya ɗaya, shine universe. To idan ka haɗa su duka kuma, saboda abin da ya sa na ce universe da duk galaxy system ɗin da bature ya iya ganowa a cikin wannan duniyar ne kafin ka je sama ta ɗaya ne. Dalili shine wannan ayar da muka karanta a gaba, Allah ya ce wa zayyana halin nazirin, mun ƙawata sama da taurarin da kuke gani. Haka ne? Sai Allah ce wa hafizna ha, mun kiyaye ta min kulli shaitanin rajim, daga kowane shaiɗan. Waɗannan kafiran ba shaidanu ba ne? Allah ce mun kiyaye ta, ba wani shaiɗan da ya isa ya zo. Yanzu akwai wanda shi bai je ba sai ya sa tauraronsa sai ta hango masa sama, sai ta wuce saman, sai ya gano abin da yake wajen sama. Duk wannan abin da ka jin a cikin ƙasa da sama ta ɗaya ne. To Allah ya yi irin wannan guda bakwai. Kuma wannan tamun system ɗin al'alam ɗin ta wannan duniyar ƙasa ta ɗayan, idan ka jefa ta a cikin ta biyu kamar zobe ne a cikin daji. Haka ta biyu take a cikin ta uku, haka take a ta huɗu, haka take har zuwa ta bakwai. A saman bakwai ɗin al'arshi, a saman bakwai ɗin aljannar Allah take. Ya gama sai kawo al'arshi, sai ya zama ita ce, sai ya zama shine rufin aljannan. Shi kuma Allah ya yi istiwa'i a saman al'arshin. Ya kake tsammani girman Ubangijinka yake?
Hankalinka zai iya kwatantawa? Yanzu wannan ya cancanta ɗan adam ya masa laifi? Yanzu ya halatta ɗan, yanzu wannan ya cancanta ya ce da shi ya ɗan adam, ya bawa na, ka yi kaza, shi kuma ya ce ba zai yi ba? Shi yasa mu ba komai ba ne a cikin halittar Allah. Wannan ɗan ƙaramin misali ne na iya abin da kimiyya zuwa yau ta gane. Za su ci gaba da bincike kuma har su ƙare, wallahi ba za su gama gane halittar Allah ba.